Sako ya zo Pantami, me yatsun suka gimi, sawu daidai takalmi, wasan an zo sosomi, malam da ɗabi'ar gumi, me yasa mabiya kyankyami, sharri dan aiki ne, EFCC za ta yi aikinta, wannan ma sako ne, yaran malam za ku ga hujjata. Yau zancen banza kuka yau kuka sa a gari aka yayata. To da akwai labari za ya fito muku sai mun jajanta. Gidan malam na Wusaitu yadda aka yi sa ya zai nanata. Har da gidanka na Jabu sai kai malam ko amma kyauta. Gidanka na mai tama malam ya lamarin yake gara a buɗe ta. Kana da gida a Asokoro yadda aka yi ka saye shi ka shelanta. Tunda gidanka na Jidda akwai matarka a can mun ƙyale ta. Kuma ka cike kwar abokan da baka da hujja kaga akwai wauta. Sannan albashin malam mu mun san nawa ne in ya manta. Yadda aka yi da kirito malam kila a nan ya kwashe ta. Akwai dubban miliyoyi kar in ce muku malam ya sata. Ku ƙyale batun 5G in sun cin masa zai yi bayanin ta. Yan ka wuce EFCC ICPC za ta yi aikinta. Malam ya fasa aya ya bijire mata ya ci amanarta. Muna da dubin labarai zan kawo muku in an shelanta.
Da an saka laifin tsami idan sai ya koma kurmi, dan babu batun bambami, kira shi da kyanwar lami, malam ya kwashe da ni mai halin bera.
Fantsami.
Sabo mai kora.
Fantsami.
Ga shegen kara.
Fantsami.
Zance ya fara.
Fantsami.
Malam ramin kura.
Fantsami.
Taso mi hira.
Fantsami.
Zance ya shura.
Fantsami.
Adamu fasahar rara.
Fantsami.
APC zara.
Fantsami.
Kafin kai kaura.
Fantsami.
Na so kai gyara.
Fantsami.
Yau har zance ya kai zance, sawu na neman takalmi.
Turƙashi. Lallai babu shakka wannan ita ce sabuwar waƙar ainihin Dauda Kahutu Rarara wacce aka yi ta gwagwarmaya a kanta, sannan kuma ake ta cece-kuce a kanta a faɗin Najeriya. Lallai babu shakka Dauda Kahutu Rarara ya wallafa wannan waƙar ne a kuma lokacin da ya faɗi baƙaƙen maganganu a game da Farfesa Pantamin, ɗan takarar da ke neman gwamna na jihar Gombe. Lallai babu shakka wasu suna ganin Dauda Kahutu Rarara ya yi kuskure a irin wannan baƙaƙen maganganun da yake yaɓa wa Farfesa Isa Ali Pantami, babban malami da ke jihar Gombe, a lokacin da yake ta faɗa wasu baƙaƙen maganganu, sannan kuma ya wata waƙa mai laƙabi da suna "Ana ganin idon malam an ga ɗan ƙwaya", sannan kuma in ba aikin ƙwaya ba ai ba mai zare ido. To mai saurare, za mu so mu ƙara gyara zama da kuma zuwa biyo mu har zuwa ƙarshen wannan bidiyo. Sannan za mu so in wannan ne ziyartarka na farko wannan channel namu mai albarka, da ka danna mana subscribing, sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa. Domin dai hakan shi ne zai baka damar samun labaran da zarar mun ɗora akai-akai. Lallai babu shakka wannan waƙar ta matuƙar ja cece-kuce a cikin faɗin Najeriya da kuma social media gabaki ɗaya. A lokacin da wasu ke ganin Rarara kamar ya ci ɗauri a game da wannan waƙar da ya ci wa Farfesa Isa Ali Pantami a kan wani ɗan takarar gwamna wanda ya fito a jihar Gombe. Saboda an samu sa'insa a lokacin da jam'iyyar APC ta kori Farfesa Isa Ali Pantami ya koma jam'iyyar APD.